Idan ka ɗauko maganar ruwa, wannan matsala ga datta aka yi, kuma mai girma gwamna ya ajiye kwamishinan ruwa Dr. Ali Haruna Makoda, shi ma yana yin iya ƙoƙarinsa. Al'ummar jihar Kano su sha kuruminsu, insha Allahu wannan matsala nan ba da daɗewa ba za ta zo ƙarshe. Mai girma gwamna kullum hankalinsa yana kan ya za a yi al'umma su ji daɗi, kullum hankalinsa yana kan matsalolin al'umma yake tunkara ko da yaushe. Don haka al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, insha Allahu wannan matsalar ruwa da ake fama da ita za ta zama tarihi nan ba da daɗewa ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
A madadin al'ummar jihar Kano, musamman Kano ta Kudu, ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, musamman mazaɓata ta Maɗaci, muna miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga mai girma jagora Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da zaɓaɓɓen halastaccen gwamnan jihar Kano mai girma His Excellency Alhaji Injiniya Abba Kabir Yusuf, tare da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo ɗan masanin Kwankwasiya, tare da sanatan Kano ta Kudu Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila OFR, tare da zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, Right Honorable Dr. Kabiru Alhassan Rurum Turakin Rano, da kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Rano, Honorable Ibrahim Muhammad Malami. Fatan an yi sallah lafiya, Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu baki ɗaya, amin. Haka ina amfani da wannan dama wajen ƙara miƙa saƙon barka da sallah zuwa ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Haka ina amfani da wannan dama wajen taya sababbin kwamishinoni da mai girma gwamna His Excellency Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ya naɗa a wannan sati da muke ciki. Hakika mai girma gwamna ya yi abin da ya dace wajen ɗauko jajirtacce kuma haziki mai girma kwamishinan matasa da wasanni na jihar Kano, Alhaji Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakika mai girma gwamna ka ajiye ƙwarya a gurbinta. Hakan na amfani da wannan dama wajen taya murna ga ɗan uwana kuma abokin gwagwarmaya a wannan harka ta siyasa, kwamishinan kasuwanci na jihar Kano da masana'antu, Honorable Dr. Aliyu Kibiya. Hakika mai girma gwamna a nan ma ka ajiye ƙwarya a gurbinta. Alhamdulillah.
To amma kana batun cewar an ajiye ƙwarya a gurbinta, wasu kuma suna ganin cewar kamar irin an yi abin nan wato tuwo na maina ne, akwai waɗanda suka fi cancanta da wannan matsayi su ne ko kuma suka yi abin da ya kamata a wannan jam'iyya, su ne ya kamata a ce sun mori wannan mukami maimakon a ce an yi abin nan dakan ɗaka shi kan ɗaka.
A to ai ba za ka ce daka ɗaka shi kan ɗaka ba, domin hakika wannan mukamai da aka raba, kamar yadda nake gaya maka, an ajiye ƙwarya a gurbinta. Domin idan ka ɗauko kwamishina Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, ya fara da ƙafar dama a ma'aikatar da aka ajiye shi, zan iya ce maka ba wani wanda ya cancanta sama da shi. Hakika mai girma gwamna ya yi abin da ya dace. Haka shi ma kwamishina Dr. Aliyu Bata shi ma ya yi abin da ya dace a cikin wannan tsari na Kwankwasiya. Duka ba za ka ce su ma wasu ne na daban wai wanda ba a cikin tsarin suke ba, su ma a cikin tsarin suke, da su ake yi yau, da su aka yi jiya, da su aka yi shekaran jiya. Don haka idan an yi da su yau ba wai wani abu ba ne. Kuma shi mulki dama na Allah ne, komai gwagwarmayar ka, komai iya neman mulkin ka, idan Allah bai yi za ka yi ba, ba za ka yi ba. Dole ba za ka yi ka ce wai kowa sai ka yi da shi ba. Gwamnati ce tana da faɗi, gwamnati roba ce, kamar yadda mai girma gwamna yake magana, kowa insha Allahu akwai inda zai mori wannan gwamnati mai albarka.
Da yawa suna ganin cewar a daidai wannan gaba wannan gwamnati ta yi tuntuɓe da abubuwa na kurakurai da dama waɗanda ake ganin cewar tafiyar a nan gaba za a iya samun matsala.
To wanne kuskure aka samu bayan al'ummar jihar Kano suna jin daɗi, suna farin ciki da yanayin yadda injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf yake gudanar da gwamnatin jihar Kano? Da za ka zagaya cikin al'umma, hakika za ka tabbatar da wannan magana da nake faɗa maka gaskiya ce. Ko yanzu za a ajiye akwatin zaɓe, ina mai tabbatar maka da cewa al'ummar jihar Kano His Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf za su sake kaɗa ƙuri'unsu domin ya ƙara cin zaɓe, ya ci gaba da mulki a wannan jiha tamu ta Kano mai albarka. Duba da yanayin aikace-aikace na alkhairi da yake bujiro da su domin ganin ya ciyar da jihar Kano gaba, ya ciyar da al'ummar jihar Kano gaba.
To kana ta maganan Abubuwan alkhairi, musamman a wannan lokaci da ake ganin cewar ga jihar Kano tana fama da rashin ruwa, wanda ake ganin kuma an ce ruwa abokin aiki, wanda mutane suna ta kiraye-kiraye a wannan ɓangare, kuma kai yanzu gashi kana ganin cewar kwalliya tana biyan kuɗin sabulu a wannan gwamnati.
Eh to, idan ka ɗauko maganar ruwa, wannan matsala ga datta aka yi, kuma mai girma gwamna ya ajiye kwamishinan ruwa Dr. Ali Haruna Makoda, shi ma yana yin iya ƙoƙarinsa. Al'ummar jihar Kano su sha kuruminsu, insha Allahu wannan matsala nan ba da daɗewa ba za ta zo ƙarshe. Mai girma gwamna kullum hankalinsa yana kan ya za a yi al'umma su ji daɗi, kullum hankalinsa yana kan matsalolin al'umma yake tunkara ko da yaushe. Don haka al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, insha Allahu wannan matsalar ruwa da ake fama da ita za ta zama tarihi nan ba da daɗewa ba.
Ana kallon wancan sato kasa katsi da ake ta yi na ƙoƙarin bincikar gwamnatin da kuka gada abu ne kawai da kuke yi domin kawai ku kawar da hankalin mutane wajen ganin cewar kun yi masa abin da ya kamata wanda zai ɗauke muku hankali.
Ba haka ba ne, ba wai abu ne wanda ake yi na kawar da hankalin al'umma don a yi wani abu ba ne. Ga yaƙin zaɓe da mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya zagaya local government 44 da muke da su, ko ina ya je zai yi musu alƙawarin cewa duk inda aka ga badakala ta gwamnatin baya, insha Allahu za a binciko ta, za a yi taza da tsifa wajen ganin an feɗe menene yake faruwa. Mutane a gwamnatin baya sun ta kokawa akan yadda gwamnati take tafiya ba daidai ba. Mai girma gwamna ya yi alkawari insha Allahu idan izo kan mulki zai duba wannan al'amari ya ga ya tafi daidai. Don haka ba za ka ce wai wani abu ne wannan ake kautar da hankalin al'umma ba, abu ne wannan aka yi alkawari kuma ake cika alkawari.
Ana ganin idan har binciken za a yi, me yasa ba za a faro tun da gwamnatocin da suka gabata ba, sai iya wannan kaɗai za a tsaya?
To iya wannan ce kaɗai tafi muni. Komai aka ce ana farawa ne daga abin da ya fi muni. Wannan gyaran da ake yi, wannan gwamnatin da ta wuce ta fi kowace gwamnati muni da aka yi a jihar Kano, domin ita ce gwamnatin da al'umma ba su ji daɗinta ba, ita ce gwamnatin da ta rabu da al'umma dutse a hannun riga. Domin kana gani zaɓe aka shiga, suna da gwamnati, ba mu da gwamnati, amma al'umma suka kada su. Babu ta yadda za a yi al'umma suna jin daɗin mulkin ka su kada kai. Don haka wannan abu da kake magana a kai, wannan gwamnati dole ne a bincike ta, duk inda ta ba daidai ba dole ne a binkito wannan laifi, a zo a gurfanar da shi a gaban shari'a, a ga an feɗe biri har wutsiyarsa.
Wasu na ganin cewar gwagwarmayar taka ta neman kamsila kamar ta tsaya. To ina gaskiya wannan lamari yake?
A to ai kai ne shaida, ka sani ba dare ba rana, ko da yaushe tun kafin zaɓe muke ta gwagwarmaya bakin rai bakin fama, ba mu tsaya ba, ba kuma mu saurara ba. Muna nan har yau har gobe har jibi da bata zo ba, insha Allahu muna nan kamar yadda mai girma gwamna His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf ya ci na zaɓensa, aka zo aka yi ta to kasa katsi ga yau dai gashi alhamdulillah mai girma gwamna shine zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. To mu ma insha Allahu muna sa rai in Allah ya yarda wannan tenuwa da za mu shiga, in Allah ya yarda mu ne zaɓaɓɓun kansila a mazaɓar Maɗaci da muke sa rai za mu wakilta insha Allah.
To wai wannan zaɓe ko kuma wannan abin da kake nema, kai wane sauyi za ka kawo a matsayinka na matashi, su ma matasa su ga cewar da gaske kake?
Wannan gaskiya ne, mun yi tsare-tsare na musamman wanda za mu haɗa kai da matasa 'yan uwanmu domin ganin mun ceto yankinmu daga halin da yake ciki. Haƙiƙa yankinmu musamman mazaɓata ta Maɗaci an bar mu a baya a ɓangare na sharɓar roman dimokuraɗiyya da ake magana, sakamakon rashin samun jajirtattun jagorori waɗanda za su iya zuwa ko ma ina ne su karɓo wa al'ummar wannan yanki haƙƙinsu. To mun shirya tsaf insha Allahu da shawarwarin al'umma da gudunmawarsu, in Allah ya yarda babu abin da zai gagare mu daga nan har ƙarshen wannan gwamnati insha Allahu. Za mu shiga duk inda ya kamata mu shiga, mu ga mun karɓo wa al'umma haƙƙinsu mun kuma kawo musu shi.
Da wane saƙo za ka karkare?
To kiran da zan yi ga al'umma, a ci gaba da taya mai girma His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf da addu'o'i kamar yadda ake yi. Haƙiƙa wannan gwamnati ta Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf gwamnati ce ta al'umma, gwamnati ce ta jin ƙai da tausayi. Haƙiƙa idan al'umma suka ci gaba da taya wannan gwamnati da addu'a, to fa su ne za su mori wannan gwamnati da za a yi insha Allah.